Shin me ya jawo tsohuwar matar Adam Zango ta tona asiri? Bana ya yi kace-kace da Tumba Gwaska kan kukan kare. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine maganganu fa sai rincaɓewa suke yi tun bayan da tsohuwar matar Adam A. Zango, Maman Haidar, ta fito social media da ta caccaki waɗanda suke zaginta, sannan kuma ta tona asiri da abubuwa masu muhimmanci a karan kanta da ma sauran abubuwan da suka faru da ita a rayuwa. To ba kasafai ake samun irin wannan bankaɗiya ba, domin ko Maman Haidar ta ce ita shekaranta ta haura 30 a halin yanzu, saboda haka ba ta jin haushi don ta bayyana ainihin shekarunta. Sannan kuma da wasu maganganu da ta bayyana da irin alaƙarsu da ta babban kaɗo tsakaninta da Adam A. Zango, inda ta yi wani furuci wanda shine ya jawo cece kucen, wanda a halin yanzu Maman Haidar dai ta fito ta mayar da martani da sauran maganganu. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Masoyana, wannan bidiyon naku ne. Bari yin sauri, I want to make this video as fast as possible. Ana tagging ina tun jiya da interview da muka yi a Gabon showroom ya fito. Tun tsakar dare ake tagging ina zuwa safen nan. So I've seen comments. Ina duba comments. I'm the kind of person who checks comments. Kuma ina replying comments to masoyana because it's not easy for mutum bai san ka ba, bai taba ganin ka ba, bai ma san inda zai ganka ba, amma kuma ya soka. It's not easy. Yes. So shi sa nake son in wannan bidiyon because maybe wasu, it's possible wasu daga cikin masoyana sun yi finding wasu words ina offensive. So ina so in clarify ne su gane what I meant da na faɗa wannan magana. Magana na farko shine da na ce I got married to the wrong person at the right time. Ba zagi ba ne. I didn't curse anybody. After all, ba zan zagi uban ɗana ba. In ma zan zage shi, ba a gaban duniya ba. Yes. So, if he was the right person, da yanzu muna tare. If I was the right person, da yanzu yana tare da ni. That was what I meant. Abin da nake nufi kenan da I got married to the wrong person. Da kuma na ce at the right time is na yi aure ina da ƙanƙanin shekaru. Ban kai 20 ba na yi aure. I was still in my teens da na yi aure, ban kai 20 ba. Yes. So, shine nake nufi da I got married to the wrong person at the right time. And magana kuma na biyu shine da na ce I'm not more in my 20s, I'm in my 30s. Haba, wasu kamar suna jira na. Eh, kin kai 40? A'a, wata mace ta yi. Kin kai 48, wata 50. Sister, brother, 50, 40, 80, 90, whatever. As far as ina da rai, kuma idan Allah ya bani tsawon rai, wannan shekarun zan kai su. After all, ni ba mutum ba ne mai ƙarya shekaru. I'm not those girls da suke da shekara 20 da suke da shekara 30 suke cewa da 25, 26. Duk da ni kamera ma, both phone camera da camera da muke movies da shi yana sa ni girma. I look smallish ma than you can even imagine a zahiri, wanda ya sani. I look smallish than yanda kake gani na a normal camera kamar wannan da kuma kamar da muke filming da shi. A ce ma na kai 40 din, it's a privilege. Mahaifiyata ba bata kai, bata ma kai, bata kai ko 35 ba ta bar duniya. So it's a privilege. It's a privilege. In ma na kai 40, it's a privilege cewa na kai wannan shekarun still looking, alhamdulillah, healthy and chasing my dreams. Don't you think so? So for you say na kai 40, a'a, na kai 50, na kai 60. In ka ga dama ku ce I'm 100, that is your problem to deal with. Not mine. It has nothing to do with me. Kun gane? I didn't say A'a, ni Amina Uba Hassan ban ce I'm 20 ba. I said I'm not more in my 20s, I'm in my 30s. Duk abin da aka sa S a gaba, it means abu da yawa. It can be 32, it can be 33, it can be 34, it can be 35, it can be 36, it can be 37, it can be 38, it can be 39. I didn't say I'm 30. I said I'm in my early 30s. Which I am, for God's sake. Kuma it's not like I was cikin magana na faɗe shi. I wasn't saying it to prove to anybody my age. After all, ba right in kowa ba ne ya san shekaruna. You can give me all the ages a duniyan nan. That's your problem to deal with, not mine. So like I said, wannan bidiyon na masoyana ne. Wanda suka maybe maganan da mutane suke ta faɗi suna ta juya maganan, dama ni na saba in ne magana a juya shi. Amma bari in kawo muku wani example. Ex ina da tsohon mijina, wani lokacin idan yana bidiyo yakan ce bai yi sa'an matan aure ba. Has anyone asked? Ban taɓa ganin wani ya yi magana akan wannan ba. And mind you, ba wai kafin ku ƙara fassara ni don kun saba. Ina kawo muku example ne. Me yasa idan shi yana yawan faɗin wannan kalmar, ba ku taɓa for once in ga wani ya yi comment ya tambaya me yasa kake wannan kalmar ba? A'a, Amina ta ce she got married to the wrong person at the right time. Ya zama laifi. If I was the right person for him, da yanzu ina tare da shi. If he was the right person for me, da yanzu muna tare, da yanzu yana tare da ni. But we are not. That is what I meant by I got married to the wrong person at the right time. Abin da nake nufi kenan, as simple as that. Amma wasu daƙiƙai daga cikinmu suna neman su fassara. Well, you can translate it daga yau har Mahadi ya bayyana. That is your own problem to deal with. Ba matsala ta bace. You keep putting your eyes on me while I keep chasing my dreams. Shine kawai. So da Allah masoyana, that's not what I meant. Ba zagi ba ne, ba kuma magana banza bace. No. Ba zagi ba ne, ba magana banza bace. Maganan age.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Bana ya yi kaca-kaca da Tumba Gwaska kan kukan kare da take ta yi a social media. Bana dai ya yi kaca-kaca da Tumba Gwaskan ne kan haushi da take ta yi da iface-iface kan maganganun banza da take ta yi a shafukan sada zumunta, ganin yadda abubuwan da take yi ba su dace ba, wanda hakan ne fa ya jawo Bana ya yi mata kaca-kaca, sannan kuma ya jawo hankalinta da ta daina irin waɗannan abubuwa. Lalle sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suka rincaɓe a masana'antar TikTok, ganin 'yan kwanakin na rikici ne kawai take ta ɓarkewa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ai jaruma ba kuma ba za a yi ta ba. Ni yar gidan Bubakar Ali na faɗa. Sai isa ma.
Wai saboda a gyara, alal misali, Kin taba kiran wata Ki ce mata
sai isa ma. sai isa. ba ai jaruma ba kuma ba za a yi ta ba. Ni yar gidan Bubakar Ali na faɗa.
Ah, Tumba, sai kina ta cewa sun isa ma, sun isa, sun isa. Me haka? Ko dai frustration ne yake damun ki? Su ko suka isa. Ai zamani riga. Kin gane? A gaban mu fa kika zo. Ko a lokacin da ke ma kika zo kike wannan ganiyar, lokacin da kike dai wannan ganiyar wannan ɗinki doriyar ke a dama ba wani trending kika yi ba. Ko a wannan lokacin ai mutane kalilan kike kallon darajarsu, irin su Oscar da dai sauransu. Su ne kike kallon, kike ganin darajarsu a lokacin ma. Ai dama duk abin da ka shuka shi zaka girba. Eh mana, akwai wata rana lokacin da za ku je ku yi album na Adamu na Gudu, Riƙe Gwaninka, ina jin riƙe gwaninka ka sa shi a ranka kada ka bar shi a baya. A lokacin da za ku je location ɗin, ina tunanin in ban manta ba a gidan ɗan Asabe ne. Akwai abin da kika yi wa wasu a wannan gurin.
Ni da kaina da na gani sai da ne mamaki. To yau gashi an zo gabar da wai ke ce ake hira da ke akan jaruman yanzu mata, kike cewa sun isa ne, su ko suka isa. Ai haka abin yake ai. Ai asalin Kannywood din ce ba a gina ta ta hanyar da ya kamata ba. Shi yasa za ki ga abubuwan mu sai a hankali. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Wallahi tallahi haka ne. Waɗanda suka tsallake a wannan masana'anta very few. Ke yanzu tun ba in ke mai hankali ce, lokacin da kika yi aure, kika aure wani mutum, wani dan Adamawa, wani irin fatan alkhairi ne ba mu miki ba? Mu a tunaninmu ma kin tafi kenan, alhamdulillah. Saboda mu idan mace a Kannywood ta samu miji, daɗi muke ji, har addu'a muke yi. Shi yasa nake respecting din su Fati Keke, su Aisha Tsamiya, su Fati Ladan da dai sauransu da suka yi aure sun tafi. Ke da kika yi aure dududu shekara nawa? Shekara 1 kika yi ina tunanin kika fito, wannan alajin nan dan Adamawan nan. So saboda haka tun ba a kawai in za ki gyara, ki gyara kawai. Maganar wani sun isa waye waye, su ko suka isa. Ke baki ba a lokacin ki kallon kowa kike yi ba gashi a kansa.